Jama'a, assalamu alaikum, Victor Matthias ke muku maraba zuwa wani sabon shirin labarun mako. Kamar yadda muka saba, za mu kawo muku waiwayin manyan batutuwa da suka mamaye kafafen yaɗa labarai a makon da muke ban kwana da shi. Shugaban Najeriya Bola Tinubu ya bar Faransa a ranar Litinin zuwa birnin Cape Town na Afirka ta Kudu domin jagorantar karo na 11 na taron haɗin gwiwar Najeriya da Afirka ta Kudu tare da takwararsa Cyril Ramaphosa. A yayin taron kolin, jami'ai daga ƙasashen biyu sun rattaba hannu akan yarjejeniyoyin fahimtar juna da dama. Gwamnan jihar Borno Farfesa Babagana Zulum ya yi zargin cewa jihohin Lagos da Rivers ne kawai za su ci moriyar sauya dokar harajin shugaba Bola Tinubu. Gwamnan ya ce bincike da ƙididdigar da gwamnonin Arewa suka gudanar ne ya gano hakan. Sai dai mai baiwa shugaban Najeriya shawara kan harkokin yaɗa labarai da hulɗar jama'a Sunday Dare ya ce kudirin baya nufin cutar da wani ɓangare na Najeriya, inda ya ce sabon tsarin zai amfani talakawa da kawo sauye-sauyen da aka yi da nufin gyara rashin daidaiton da ke tattare da tsarin da ake amfani da shi na asali. A ranar Talata, Majalisar Dattawa ta tabbatar da naɗin Olufemi Oluyede a matsayin babban hafsan sojin Najeriya. A watan Oktoban da ya gabata, shugaba Bola Tinubu ya naɗa Oluyede a mataki na riko sakamakon rashin lafiyar tsohon babban hafsan sojin Taoreed Lagbaja, wanda ya mutu kuma tuni aka binne shi. Shugaban Amurka Joe Biden ya gana da takwararsa na Angola João Lourenço a fadarsa da ke birnin Luanda. Biden da Lourenço sun tattauna akan batutuwan da suka shafi ciniki da zuba jari tsakanin ƙasashen biyu, tare da yin tsokaci kan hanyar Lobito ta gyara layin dogo da za a riƙa amfani da shi wajen yin jigilar ma'adinai daga ƙasashen da ke cikin nahiyar Afirka zuwa tashar ruwan Angola ta Lobito da ke gabar tekun Atlantic. Haka zalika, shugaba Biden ya gana da wasu shugabannin nahiyar Afirka a tashar ruwan Lobito, waɗanda suka hada da shugabannin ƙasashen Congo da Zambia da mataimakin shugabar Tanzania. Biden da takwaransa na Congo Felix Tshisekedi sun jaddada niyyar bunƙasa zuba jari da zaman lafiya domin baiwa ƙasar da ke tsakiyar Afirka damar cin gajiyar ɗimbin arzikin ma'adinan da Allah ya bata, a cewar sanarwa da fadar White House ta fitar bayan ganawar shugabannin biyu. Shugaban Najeriya Bola Tinubu ya umarci ma'aikatar shari'ar ƙasar ta yi aiki da majalisar dokoki domin gyara ababen da ke janyo cece-kuce a kudirin gyara dokar haraji. Shugaba Tinubu na maraba da duk wani gyara da zai sauya duk wata sadara da ke jawo cece-kuce a kudirin, a cewar ministan yaɗa labarai Muhammad Idris cikin wata sanarwa da ya fitar. Wasu mutanen da ba a san ko su wane ne ba a Nijar sun yi awon gaba da Musa Tchangari, jagoran ƙungiyar fafutuka ta Alternative, bayan da suka kutsa gidansa a daren Talata, jim kaɗan bayan dawowarsa daga Abuja, kamar yadda wani na hannun damarsa Kakatu da Gwani ya bayyana wa manema labarai. Ya kuma ƙara bayyana cewa zuwa wunin Laraba ba su san inda aka dosa da shi ba, balantana abin da ake zarginsa da aikatawa. An sake samun tashin wata nakiya da ake zaton 'yan bindiga ne suka dasa ta a jihar Zamfara, da wata motar fasinja ta bi kai ta kashe mutum biyu daga cikin matafiyan tare da jikata wasu da dama daga cikinsu. Lamarin dai ya faru ne a ƙauyen 'yar tashar Sahabi da ke gundumar Ɗan Sadau a karamar hukumar mulkin Maru a jihar Zamfara, kwanaki kaɗan bayan da wata nakiyar ta tashi da wata motar dakan kaya akan gadar shiga garin 'yar Galadima, duka a wannan yankin da ke tazarar kilomita 12 zuwa garin 'yar tashar Sahabi. Yayin da al'ummar Ghana ke shirin halartar rumfunan zaɓe a ranar Asabar 7 ga watan Disambar 2024, 'yan ƙasar mazauna jamhuriyar Nijar sun bayyana manyan matsalolin da suke fatan sabuwar gwamnatin da za ta yi nasara a wannan fafatawa ta gaggauta magancewa, ganin yadda al'amura fannoni da dama suka yi zafi a 'yan shekarun nan a ƙasar, wacce a baya ake sakawa a jerin mafi ƙarfin tattalin arziki a yankin Afirka ta Yamma, suke nuna damuwarsu. Haka zalika, yayin da zaɓen ke kara karatowa, ƙungiyoyin farar hula da na kasuwanci sun mika fatan alheri da burin da a gudanar da zaɓe cikin kwanciyar hankali. Ita ma al'ummar arewacin Najeriya mazauna Ghana ba a barta baya ba, inda ta yi kira ga al'ummar Ghana da su bi dokar zaɓe a gudanar da zaɓen bana lafiya ba tare da tashin hankali ba. Labarun na wannan makon kuma kenan. A madadin duk wanda suka dafa muka kawo muku wannan shirin, ni Victor Matthias ke cewa a wuri lafiya. Wasalam, amma kada ku kasa gwiwa, maza ku biyo mu a shafukanmu na sada zumunta, Facebook a VOA Hausa, Twitter har ma da Instagram, domin samun karin labaran da dumi su.